من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam.
يومنا 24 ga watan Ramadan, yira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 14, 13 ne ko? Wanda ya daidai da 13 ga watan uku, shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratun Naml. Mun tsaya daidai faɗin Allah subhanahu wataala: wa ma min gha'ibatin fis sama'i wal ard illa fi kitabin mubin. Cewa Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa lalle babu wani halitta wanda ya ɓoyu, mutane ba su ganin shi a cikin sama ne ko a cikin ƙasa, face Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta shi a cikin bayyanannen littafin shi. Wannan yana ƙara nuna mana yawan ilimin Allah subhanahu wataala, cewa babu wani abu da ya ɓoye ga Allah subhanahu wataala, ko ni a hili yake wurin Allah.
Na'am.
To Allah da yake da irin wannan yawan ilimi da yawan kudura da yawan iko shine wanda ya cancanci abota mai shi kadai ba tare da an haɗa shi da wani ba. Sai Allah ta'ala ya ce: inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Isra'il.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون، وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Allah ta'ala ya ce: inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'anin, yaqussu ala bani Isra'ila, yana ba da labari ne akan bani Isra'ila. Bana Allah ta'ala yana gaya mun halin kasancewar littafin shi wanda yake bayyanannen littafi gagarare, da kuma abin da littafin Allah ta'ala ya kumsa na shiriya da kuma bayanan abubuwa daban-daban da kuma lallabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Cewa to Alƙur'ani yana ba da labari ne akan bani Isra'ila. Banu Isra'ila su ne makarantar littafin Attaura, makarantar littafin Linjila. Ƙur'ani yana ba su labari ne, yana ba da labaran abubuwa nasu, halayensu kyawawa da kuma halayensu mugaye. Duka Allah subhanahu wataala ya ba mu labarinsu, musamman cikin Suratul Baqara. Allah ta'ala ya yi bayanin bani Isra'ila wurare da dama, kusan kaso uku na Alƙur'ani na Suratul Baqara. In ka kasa Suratul Baqara uku, to bani Isra'ila bayanin sai sun ɗauki kashi ɗaya ciki. Allah subhanahu wataala ya yi bayanin su tun daga farko inda Allah ya ce: ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Allah ya ce: ya ku bani Isra'ila, ku tuna nemomina da na yi muku, kuma ku cika da alkawarina, ni ma zan cika da alkawarinku, kuma ni kadai za ku ji tsorona. Da ya ci gaba da cewa: ya bani Isra'ila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Ya ku bani Isra'ila, ku tuna nemomin da na yi muku, ku tuna cewa lalle ni na fifita ku akan talikan zamanin ku. To haka dai za mu yi ta gani gaba gaba. Allah ta ya kawo labarin Annabi Musa, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin bani Isra'ila, da ainihin gwagwarmayar da sha da shi da banu Isra'ila su kansu ɗin, da kuma gwagwarmayar da sha da makiyansu Fir'auna. To haka Allah subhanahu wataala ya ta ba da labari Wani lokaci labarin Annabi Isa, wani lokaci a koma su kansu Bani Isra'ila din, a dawo Annabi Musa, a tai Bani Isra'ila, a je Annabi Isa, dukkan su Bani Isra'ila ne. To Allah subhanahu wataala ya ce Alqur'ani ne yana ba da labari ne game da Bani Isra'ila. Akthara alladhi hum fihi yakhtalifun, yana ba su labarin mafi yawan abinda suke saɓani a cikin shi, kamar sabanin su cikin sha'anin Annabi Isa alaihi salam, da kuma wato bambancin fahimtar su game da ainihi Annabi Isa alaihi salam. Yahudawa su suka yi ma Annabi Isa ƙarya, suka ƙi shi, suka ƙyamace shi, har ma suna kallon shi kamar ɗan zina ne. Saboda mi? Saboda ba a haife shi da uba ba. Saboda haka su ba su ma yarda da annabta shi ba, su ne suka yi yunkurin kashe shi. Allah subhanahu wataala ya ƙetarar da shi daga abin da suka ainihi tsara na su kashe shi, su raba shi da rayuwa. Saboda haka su Yahudawa sun wuce iyaka. Mun wuce iyaka shine mutum ya lalace gaba ɗaya, ko kuma garin ƙoƙarin tsarkake abu kamar hallaka gaba ɗaya. Yahudawa sun hallaka, domin ba hallakakke ba, ba wanda zai siffanta Annabi Isa da irin siffan da suka bashi, kuma ba wanda za a yi yunkurin ya kashe shi sai wanda ya riga ya wuce iyaka, ya hallaka. Su kuma Nasarawa sai suka yi mi? Sai suka wuce iyaka. Su Yahudawa ja baya suka yi, suka lalace, saboda ba su ma yarda da shi ba kwata-kwata. Su kuma Nasara sun yarda da shi, amma kuma sai suka yi mi? Sai suka wuce iyaka. To Alkur'ani da ya zo sai ya zo musu da magana wadda take madaidaiciya, magana matsakaiciya, wadda magana ce ta gaskiya, magana ce wadda take cike da adalci, cewa shi Annabi Isa alayhi salam bawa ne daga cikin bayan Allah. In huwa illa abdun an'amna alayhi. Annabi Isa alayhi salam bai kasance ba face bawa ne daga cikin bayan Allah da Allah ta'ala ya mashi nema. Waja'alnahu mathalan li Bani Isra'ila. Allah ya ce kuma muka sanya shi misali ne ga Bani Isra'ila. To Alkurani dai zo sai ya ce a shi bawa ne kamar yadda Allah ya faɗa. Kuma Allah ya ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi. Annabi Isa wato bai kyamai ya zamanto bawa daga cikin bayan Allah. Kuma shi da kanshi ba ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Atiniyal kitaba, ya bani littafi, wa ja'alani nabi'a, kuma ya sanya ni annabi. Saraka shi bawan Allah ne, ba Allah ba ne, kuma shi ba dan Allah ba ne. Duk Qur'ani ya wannan bayanin cewa Allah bai da da, ba ya buƙatar da, Allah ba ya buƙatar komi. Allah shi Allah ne cikakken mahalici wanda kowa ke buƙata zuwa gare shi. Alqur'ani ya bayani cewa Annabi Isa alayhi salam annabi ne daga cikin annabawan Allah, manzo ne daga cikin manzannin Allah masu girma, masu daraja, kamar yadda Allah ta'ala ce zalika Isa ibn Maryam qawlal haqqi alladhi fihi yamtarun. Wancan shine Isa dan Maryam, magana wadda suke saɓani a cikinta, suka yi wato suka kakkasa gida-gida game da wato sama Annabi Isa alayhi salam. Wasu suka ce Allah ne, wasu suka ce dan Allah ne, wasu kuma suka ce bawan Allah ne. To waɗanda suka ce bawan Allah ne su ne masu gaskiya. Alƙur'ani yana ta bayanin su. Ƙur'ani yana ta bayanin cewa Allah ta'ala ba ya da ɗa, Allah ta'ala bai da abokin tarayya, Allah shi kadai yake. Saboda haka duk wanda ka gani a duniya nan, duk girman shi, duk matsayin shi, to bawan Allah ne. Duk matsayin shi to annabin Allah ne, duk matsayin shi to manzan Allah ne kawai. Ba zai wuce nan wurin ba, ba zai kai ya zamanto abokin tarayya Allah ba, wa shi nan ba zai zamanto dan Allah ba, saboda Allah subhanahu wataala ta ina za ya haihuwa alhali ba ya da mata? Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta ina Allah zai kasancewa yana da da alhali ba ya da mata? To an ce Allah subhanahu wataala yana da dawa, ce mata shi?
Subhanallah.
Kaga babu mata. Idan aka ce Allah yana da mata, kaga akwai irin Allah, shi kuma Allah laysa kamithlihi shay'un. Allah babu wani wanda yake kama da shi. Wa huwa samiul basir wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kuma Allah ta'ala babu wani tamka gare shi.
Babu wani wanda yake daidai da shi. Da haka kenan Allah subhanahu wataala ke cewa lalle wannan alqur'anin yana ba bani Isra'ila mafi yawan abin da suke ta saɓani a cikin shi. To alqur'ani yana gai, in ya gai kuma sai ya faɗi gaskiya cikin al'amarin. Abin da ke gaskiya shine lalle Annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne daga cikin bayan Allah masu girma, masu daraja, waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su matsayin da bai ba sauran al'ummomi ba ko kuma sauran mutane ba. Daga cikin matsayin da Allah ta'ala ya ba Annabi Isa, ya yi magana yana jariri. Fa asharat ilaihi qalu kayfa nukallimu man kana fil madi sabiya. Sai ta yi nuni zuwa gare shi bayan sun tambaye ta, ina kika samu da? Laqad ji'ti shay'an fariya, kin zo da abu wanda yake mai tsananin muni. Fa asharat ilaihi, sai ta nuna shi tace ku yi magana da shi. Qalu, suka ce, kaifa nukallimu, ya za mu yi magana da man kana fil madi sabiya, wanda ya kasance dan kararrami a cikin tsumman goyo, sabon haihuwa, mu yi magana da shi kamar ya ke baki da baki? Qala inni Abdullahi. Ya ce masu to ni bawan Allah ne. Allah ya ba Annabi Isa wannan darajar da bai ba da yawa daga cikin halitta ba. Ya ce musu ni bawan Allah ne. Farkon abin da ya faɗa duniya ke. Saboda haka shi bai ce musu shi Allah ba ne. Saboda haka duk wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, ƙarya ya ma Annabi Isa. Kuma magana da ya faɗa magana ce muguwa, magana ce wadda muninta ya kai matuƙa. Bai ce masa shi Allah ba ne, bai ce masa shi ɗan Allah ba ne, ce masa shi bawan Allah ne. Shi kenan ya raba gardama duk da ke faruwa tsakaninsu. Abinda ya gaya masu cewa inni Abdullahi, ya ce ataniyal kitaba, ya bani littafi. Allah ya bani littafi, shine littafin Linjila. Jariri, dan jariri, dan yana cikin tsumman goyo ana riƙe da shi yana maganar littafi Allah ya bashi. Kai yanzu jariri ya magana ba sai ka zuba da gudu ba. Ƙwarai ko. Dan jariri, jaririn kai magana, kana shigowa cikin ɗaki ce baba ina kwana, yaya ka ce ayya ba aljani aka haifan baba. Saboda haka ya tsaya ya musu nasiha, ya ce wajalani nabiya, kuma ya sanya ni annabi, wajalani mubarakan aina ma kuntu, kuma ya sanya ni mai albarka da inda na kasance. Wa ausani bis salati, yayi mana wasiya da sallah, wa zakati, yayi mana wasiya da zakka, ma dumtu hayya, inda yana da rai. Wa barran bi walidati, sa'annan kuma ya sanya ni mai da'a da biyayya da kyautatawa ga uwata Maryam. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, bai sanya ni mai taurin kai tababbe marashin arziki ba. Ku kaji irin abubuwan da Annabi Isa alayhi salam yayi, wanda Allah subhanahu wataala wato ya ba da labari na ainihi baiwa da mu'jizar da Allah subhanahu wataala ya bashi dan jariri radda aka yi shi yana magana, dan a nuna ma cewa Allah ta'ala babu wani abu da ya gagare shi. Kana dan jaririn ka sai Allah ya ka mai kuɗi in ya ga dama, sai yi ka sarki kuma ka yi sarauta, kuma dole a bi ka, ba abin da ya gagara Allah. To duka Allah subhanahu wataala ya ba da labarin waɗannan abubuwa ba don komi ba, don ya nuna mana cewa wannan littafi samkakke ne daga Allah subhanahu wataala. Abu ne wanda aka yi a zo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, amma ko manzo Allah ya zo yana ba da labari, yana gaya ma mutane abubuwan da suka faru wancan lokacin. Kuma an koma cikin littattafan da mutanen suka yarda da su, za a ga duk bayanan da Alkur'ani ya zo da su, can ma akwai waɗannan bayanan. Kawai ake su ne ake a koma ana wata sharholiya daban. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa innahu, kuma lalle shi Alqur'ani, lahudan, lalle shirya ne daga bata. Alqur'ani yana shirye da mutane daga bacewa, kamar yadda Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan alqur'anin yana shirye da mutane zuwa ga abin da yake shine mafi dacewa. Qur'ani shirya ne ga zukata, yana shirye da zukata Yana shiryar da al'umma, yana ɗora mutane bisa hanya ta ƙwarai, yana gwada ma mutane abin da yake shine daidai, yana nuna mutane abin da yake shine ba daidai ba. Duk wannan shari'a ce ta Alƙur'ani. Wa rahma, kuma Alƙur'ani tausayi ne, jin kai ne na Allah subhanahu wataala ga mutane, lil mu'minina, amma Allah ta'ala ce ga masu imani. Shari'ar mata masu imani ce, ba mai shiriwa da Alƙur'ani sai mai imani. Haka Alƙur'ani bai zamantowa cikakken rama sai ga mai imani. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ta'ala ce muna sassaukar da ayoyin Alƙur'ani abin da warkarwa ne ga masu imani kuma rahama ne ga masu imani. Wani wuri Allah ya ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa. Alqur'ani shiriya ne ga kadai waɗanda suka ba da gaskiya. Amma shi Alqur'ani rahama ne, shiriya ne ga kowa. Amma me yasa Allah ta'ala ke keɓance masu imani da cewa rahama ne gare su, shiriya ne gare su? Saboda su ne suka shirye da Alqur'ani, saboda su ne suka karɓa Alqur'ani, da haka Alqur'ani sai ya zama rahama gare su. Waɗanda kuma ba su karɓa Alqur'ani suka yi imani da shi ba, kaga Alqur'ani bai zama to shiriya gare su ba. Ta ina zai shirye da su tunda ba su aiki da shi? Bai zama rahama gare su ba saboda ba su riƙe shi ba, sun kawo da kai, ba su tsaya suka duba Alkur'ani mai girma ba, suka koyi karatun shi, suka san ma'anar shi, suka yi aiki da shi ba. Da haka yana nan matsayin shi na shari'a ga dukkan wanda ya dawo wurin shi, ga dukkan wanda ya rungume shi, ga dukkan wanda zai aiki da shi, to shari'a ne kuma rahama ne gare shi. Saboda haka rahama ne ga duniya gaba ɗaya, amma rahmat cikakka tana tabbata ne ga waɗanda suka riƙe shi, ga waɗanda suke karanta shi, suke lazumta shi dare da rana. Sai Allah subhanahu wataala ya ce inna rabbaka yaqdi bainahum bi hukmi.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه.
Na'am.
وهو العزيز العليم.
Allah ta'ala ya ce inna rabbaka, kuma lalle Allah mahalicinka, yaqdi bainahum, yana yin hukunci a tsakaninsu, bi hukmi, da hukuncin shi. A ina? Ranar alkiyama. Wa huwa al-azizu, Allah ta'ala shine mabuwayi, al-alimu, Allah ta'ala shine mai yawan sani. Bana ranar alkiyama Allah ta'ala zai raba gardama. Inna rabbaka yafsilu bainahum yawm al-qiyama fima kanu fi yakhtalifuna. Ubangijinka Allah zai raba hukunci tsakaninsu cikin sabanin da suke yi a rayuwa. Ranar alkiyama Allah ta'ala zai raba gardama, zai yi hukuncin shi na adalci a tsakanin mutanen da suna ganin su ne masu gaskiya, wasu kuma suna ganin su ne batattu. To ran da Allah ta'ala zai cewa ga bayina nan waɗanda suka yi kaza, suka aikata kaza, suka aikata kaza, yau na yi hukunci cewa na kai su aljanna. Waɗanda kuma suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, ba daidai suke ba, na yi hukunci yan wuta ne. Allah ta'ala zai hukunci tsakaninsu da hukuncin shi na adalci, wanda shi da ma Allah adalin sarki ne, bai zalunta kowa. Allah ya ce inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a. Allah ta'ala bai zalunta mutane da komi, walakin nan nasa anfusahum yuzlimun, sai dai su mutane suna zaluntar kansu ne kawai. Amma shi Allah ta'ala bai cuta kowa. Kowa Allah ta'ala yana mai wato hukunci wanda ya dace da shi, kuma hukuncin na adalci, abin da kai shine za a ma hukunci da shi. Kuma Allah shine al-azizu, shine mabuwayi, wanda ya gagari kowa, wanda ya yi ƙarfin kowa, wanda in ya maka babu wanda ya sai rama maka, wanda kuma in ya daga ka babu wanda ya sai ya ka. Shine Allah subhanahu wataala. Buwaya ke ga Allah, komai nashi akwai buwaya a ciki, yana da izza, shine buwaya. Walillahi al-izzatu wa li rasuli wa lil mu'minin. Izza ta Allah ce da manzo Allah da kuma masu imani. Allah ke ba manzo Allah, ya ba masu imani. Man kana yuridu al-izzata walillahi al-izzatu jami'a. Duk wanda ya kasance yana neman ɗaukaka da buwaya da ya gagari kowa, to gagara ta Allah ce, neme ta wurin Allah. Ayabtaguna indahum al-izza fa innal izzata lillahi jami'a. Shin mutane suna neman ɗaukaka da izza da gagara ne? To sani cewa gagara da izza da ɗaukaka gaba ɗaya ta wace ce? Ta Allah ce, shi kaɗai bai da abokin tarayya. Allah ne yu'izzu man yasha, wanda yake daga wanda ya ga dama.
In ya daga ba wanda ya sai shi, radda ya je kuma babu wanda ya sai daga. Haka Allah subhanahu wataala yake. To saboda buwaye shirin na Allah ta'ala zai hukunci ranar alkiyama, rana ce ta hukunci da kowa zai shiru, babu wanda ya sai magana. La yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Mutane ba za su yi magana ba sai wanda Allah subhanahu wataala ya ba izinin magana kuma ya faɗi daidai. A wannan rana za ka faɗa abin da yake daidai, ba ƙari ba rage, kuma magana na ƙarewa kai shiru. Ba za ka tsaya kana wani sharhi, kana wani bayani ba, amma wa abu kaza na yi shi ne saboda kawai za ka zubo magana tar kai ta faɗi, kana ƙarewa sai kai shiru, ba ƙari ba rage. Maganan ma ba ka iya yi sai Allah ya ce ka yi magana. Wannan ne yana cikin izzan Allah subhanahu wataala. Da haka Allah subhanahu wataala shine al-aziz, wanda yake da buwaya mai tarin yawa. Al-alimu kuma Allah ta'ala shine wanda yake da sani, sani mai tarin yawa. Sanin Allah yawa ke gare shi. Jiya mun yi bayanin sanin Allah subhanahu wataala. Kaɗan daga cikin sanin Allah subhanahu wataala cewa inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah ya san komi. Qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah subhanahu wataala ya zagaye da sanin komi. Yanzu kai rayuwarka kai, Allah ya san komi naka, ya san abin da kake so, ya san abin da baka so, ya san abin da jikinka ke so, ya san abin da jikinka ba so. Allah subhanahu wataala ya san abin da in ya baka za ka yi shiru ka hakura, ya san abin da in ya baka za ka cewa bai ishe ka ba, ya sani. Ya zagaye sani da kai. To yadda ya zagaye sani da kai kai kadai, haka Allah subhanahu wataala ya zagaye sani da kowa. Kuma ba wai mutane kadai ba, halittun shi gaba ɗayansu, da mu ɗan manya-manyan, da kuma waɗanda ba su kai mu ba, da waɗanda ba su kai waɗanda ba su kai mu ba, da ‘yan mici-mici ‘yan kankana waɗanda muna taya muna tattake su, ba mu ganin su, ba da gangan muke taka su ba, saboda ‘yan ƙanana ne, mu take su, wani daga take shi sai ya mutu, wani kuma ya tashi ya ta waɗuka tashi har ya warware, wani mu taka shi da moto, wani mu taka shi da mota, wani mu jefe shi da wani abu ba tare da mun sani ba. Duka Allah subhanahu wataala yana ganin kowa. Su waɗannan halittu 'yan mutsi-mutsi ɗin, Allah subhanahu wataala ya san komi nasu, ya san duk abin da suke so. Shi yasa ya samar masa da irin wannan rayuwar. A nan suke ci, a nan suke sha. Ya suke ci, ya suke sha, baka sani ba, amma shi Allah wanda ya yi su ya sani. To wannan ne yana daga cikin sanin Allah subhanahu wataala, cewa duk wani abu da ya boyu a idanunka baka ganin shi, to Allah yana ganin shi, kuma Allah yana sane da shi, kuma Allah ya san guda nawa ne. Allah ya san mu nawa ne duniya mutane, ya san itace nawa ne duniya, ya san kunnuwan itacen duniya guda nawa ne, guda nawa suke saman ici, guda nawa suka zubiki, kuma kowane ice kakkabar da yake yi kullum guda nawa yake kakkabewa. Kuma daga lokacin da ya zama ice har lokacin da za a yi mutuwa, Allah ya san kunne nawa zai hitawa a jikin shi, kuma ya san kullum nawa za a zanki faɗuwa har lokacin da amfanin iccen zai karewa. Kaga wannan ilimi ne mai tarin yawa. Ga ruwan duniyar nan gaba da Allah ya samar da su da ikon shi. Ya san tano nawa ne, lita nawa ne, duka Allah subhanahu wataala ya sani. Da ruwan da za mu sha da dabbobinmu duka Allah subhanahu wataala ya san. A rayuwarka kai lita nawa za ka sha na ruwa, tano nawa za ka wanka da shi, duka an yanke ma, ba ka karawa ba ka ragewa. Duk ɓannan ruwan da za ka yi duk cikin abin da Allah ya rubuta mana, ba karawa kai ba. To Allah subhanahu wataala sanin shi yawa ke gare shi. Bayani kan ilimin Allah subhanahu wataala bayani ne mai yawa, sai dai mu ce Allah ya kara mana imani da Allah.
Amin.
Sai Allah ta'ala ce fatawakkal ala Allah.
فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Allah ce fatawakkal, to tunda haka nan ne ka dogara da Allah. Fatawakkal ala Allah, ka dogara da Allah subhanahu wataala cikin duk al'amuranka gaba ɗaya, da na addini da na rayuwa. Ka dogara da Allah subhanahu wataala duk lokacin da zaka aikata wani abu Ka sa cewa sai da yarda Allah za ka yi shi, kuma sai Allah ya kama maka za ka yi wannan abu. Shine dogaro da Allah. Dogaro da Allah shine wato ka mai da lamarinka gaba ɗaya wurin nema abin da zai amfane ka, to ka je ka ce Allah ya kama maka. Nema abin da kake ƙoƙarin ka kare kanka daga cutar da kai, to ka nemi taimakon Allah kawai na abin ya cutar da kai. Shine dogaro da Allah. Ma'ana dogaro da Allah shine neman taimakon Allah subhanahu wataala a wurin me? A wurin abin da zai amfane ka, da kuma neman kare kanka daga abin da zai cutar da kai. Duk ka nemi taimakon wa? Ka nemi taimakon Allah subhanahu, shi ake ce ma dogaro da Allah. Yawa, in neman ilimi wa kake yi, ka sa cikin ranka sai Allah ya taimake ka za ka samu. In kasuwanci kake haka nan, in za ka yi tafiya, in za ka tashi, ba shi yasa mutum za ya tashi yake cewa bismillah ba? Ko yana cewa ina neman taimakon Allah subhanahu wataala in tashi. Haka in za ka zannawa, me kake cewa? Sai ga mutum ya ce bismillah. Duk cikin neman taimakon Allah ne subhanahu wataala wurin zama da wurin tashi. Haka wurin hitawa daga gidanka, haka shiga gidanka, haka duk abin da za ka yi, in kawo mota haka nan, in kawo abin hawa haka nan, duk kana mi, duk kana faɗin sunan Allah ba dan komi ba sai dan Allah subhanahu wataala ya kama ma ya taimake ka. To Allah ta'ala ya ce ma Nabi sallallahu alaihi wasallam fa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah subhanahu wataala cikin al'amuranka gaba ɗaya, da kuma wurin isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Allah wanda ya turo ka, wanda ya ce maka ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin. Allah ya ce ya kai ma'aikina, ka isar da saƙon abin da Allah ta'ala ya sabkan maka da shi. In baka yi ba to baka isar da saƙon Allah subhanahu wataala. To da haka da abin da za ka yi ka dogara da Allah. Allah ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka yi niyyar yin abu to ka dogara da Allah, ka sa cikin ranka cewa sai da yarda Allah abin zai yi wa. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wani mutum aka gan shi bakin kasuwa da dabba, aka ce kasuwa za ka Allah, to ka ce insha Allah, ka ya ce a gani ga kasuwa. Sai ga shi ya dawo babu dabba, dabba ta bace. Aka ce ina take? Ce ta bace insha Allah. Sai yanzu ya turo da insha Allah. To sai za ake shawara ba sai an dawo ba. Yawwa. Da haka Allah subhanahu wataala ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fa tawakkal ala Allah, dogara da Allah. Dogaro da Allah wato wani mataki ne cikin imani da Allah ba. Mataki ne daga cikin matakai na wato alaƙarka da hudarka da Allah subhanahu wataala. Shi yasa gaba ɗaya Allah ta'ala bai cire mu kowa hulla ba. Dukkan bayan Allah, annaba da manzanni gaba ɗaya ce su dogara da Allah. Allah ya ce ma annabi Nuhu ya dogara da Allah, kuma annabi Nuhu ya ce fa ala Allah tawakkaltu, na dogara da Allah, fa ajmi'u amrakum wa shurakaakum thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qadu ilayya wa la tunziru. Na dogara da Allah, ku je ku yi da abin da za ku yi, ba za ku yi mana komi ba. Annabi Hud ma ya ce inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, lalle ni na dogara da Allah mahalicci na mahaliccin ku. Ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha. Babu wani daga cikin halitta Allah subhanahu wataala face Allah ke riƙe da shi. To da haka kenan dogaro da Allah wato wani hali ne mai kyawu daga cikin halaye na imani wanda ya kamata kowane mumini ya siffanta da shi. Ya kakka ka saki kowa ka kama Allah kawai. Allah shi yake kamawa, shi ne wanda in ka kama ba zai kurce ma ba, amma duk wanda ka kama zai kurce maka. Ba daidai ba ne mutane duk mu sake jikinmu ga mutane mu bar Allah subhanahu wataala. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta mumini ba. Mumini Allah yake kamawa, domin Allah shine tabbas. Shi yasa Allah ta'ala ce ka dogara da Allah, innaka alal haqqil mubin, lalle kai ka tabbata a bisa gaskiya wadda take bayyananna. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ka rabu da mutane ka ƙyale su, ba su yi maka komi.
Ka dogara da Allah saboda bi akan gaskiya kake. Ko da an saba maka, ko da an ƙi yarda da kai, ko da an yi adawa da kai, ko da an yi fada an yaƙe ka, an ce sai an kore ka daga garinku, an hidda ka daga garin, kai dai ka riƙe gaskiyarka. Ko da wanda aka rubuta mai taɓewa da lalacewa ya saba maka, mana ko da duniya gaba ɗaya ta juya mai baya, ta juya maka baya ko, to ka tsaya kai kadai. Haka ake so. Ita gaskiya ba ruwanta da yawan mutane. Gaskiya ita ce gaskiya ko da kai kadai ne. Shi yasa Allah ya ce ba Annabi Ibrahim umma, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ya kasance al'umma ne shi kadai, tare da cewa zamanin su suna ne Annabi Ibrahim tare da wa yake zamanin shi, amma Allah ta'ala ya kira shi da sunan mai al'umma. To haka al'umma take. Ita gaskiya ita ce al'umma, ba al'umma ce gaskiya ba. Yau gaskiya ko mutum ɗaya ke kanta to shine al'umma ɗin, domin ya tsaya akan abin da al'umma ya kamata su tsaya ba su tsaya ba. To taron sa ya zama to taron tsinciya ba shara kenan, taron banza kenan. Duk taron da ba abin Allah subhanahu wata'ala a cikin shi to taron banza ne, taron muhimmi. Da haka kenan ko da wanda yake tababbe ne marashin arziki ya saba maka, wanda Allah ya rubuta bai azaba ranar lahira, kai dai ka tsaya akan gaskiya. Ko nawa ke gare shi, ko me ya mallaka, ko mun sarauta shi, tunda bai bi gaskiya ba ka rabu da shi, ka dogara da Allah subhanahu wataala, domin Allah ta'ala yana tare da kai. Allah zai ƙarfafa ka, zai taimake ka, kuma zai daga addinin nan naka. Kuma haka aka yi. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam tasowar shi, farkon bayyana shi, duk waɗanda suke tare da shi talakawa ne, ba masu mulki, ba masu shugabanci. Haka sarki Herakl ya tambaya Abu Sufyan, manyan mutane suke bin shi koko ƙananan mutane? Ce a ƙananan mutane. Sai Herakl ya ce to mabiya annaba dama duk ƙananan mutane ne, kuma manyan mutane ba su san gaskiya, ko ba haka ba? Manyan mutane ba su san gaskiya. Duk inda ake faɗin gaskiya, ake wa'azi, ake karantarwa, ba ka ganin manyan mutane. In ka ga ɗaya, ka ga biyu, ka ga uku, to ba za ka ga guda 10 ba. Saura duk suna ina? Amma wurin sharholiya za ka sun bayyana da manyan riguna suna hitowa, ana ta gwado su, ana ɗaukar su, suna ta dariya, sun saki jikinsu. Inda za a rubuta musu laifi, su ne manya wanda ya kamata su riƙe. Ai abin da ya sa addinin mu baya da daraja kenan, manyan mutane ba su riƙe shi. Manyan mutane suna mai rikon sakai na kashi. Shi yasa sauran mutane ma sai su ɗauki abin ai ba wani abin ƙwarai ba ne. Da abin ƙwarai ne, law kana khairan ma sabaquna ilayhi. Da abin ƙwarai ne, to da waɗannan mutanen, manyan mutane duk sun riƙe shi. Haka mawadata da masu mulki da sauransu duk ba za ka taba, in ka samu mutum guda ɗaya to sai ka yi ta diba ka ga ina na biyu. Ba a ce duk lalatacci ba ne, amma dai duk cikin 10 mutum ɗaya za ka gani wurin aikin alheri. Amma da an ce akwai wata banna, akwai wata sharholiya, wata masha'a, wani wuri ana kiɗe-kiɗe, ko kunya mutum baya ji da girman kar shekaru masu yawa, ka zo ka yi zanne mata su yi ta kada ƙugu, kana tsaye kana kallo. Kuma haka tashi ma ka yi masu kari, ka ɗauko kuɗinka ka zanki liƙa musu, kana musu liƙe, ba kunya ba tsoron Allah. Allah ya kiyaye. Amin. To da haka wada mutane sun saba ma, sun ƙibinka, kai dai ka dogara da Allah subhanahu wataala, domin Allah ta'ala yana tare da kai. Duk wanda Allah yake tare da shi kuma bai halaka bai tabewa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce innaka la tusmi'ul mauta.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Allah ta'ala ce innaka lalle kai ya Rasulullah, la tusmi'ul mauta, baka ji yadda matattu, baka iya sa matattu su ji kiranka, Su ji alƙur'anin da kake karanta musu, saboda sun mutu. Ma'ana ba za ka iya jiyar da su wani abu da zai amfane su ba, ko ba haka ba? To haka waɗannan mutanen ma da suke jayayya da kai, suke karyata ka, su ma akan zukatansu akwai wani marfi da Allah ta'ala ya rufe zukatan da shi. A cikin kunnuwansu akwai nauyi na kafirci da Allah ta'ala ya sanya a cikin kunnuwan. Kunnuwan sun yi nauyi, ba su iya jin maganar da ake gaya musu. Ana Allah ta'ala ya kamanta kafirai da matattu, kamar yadda matacce in ka zo wurin kabari ka yi ta karatu bayan shi, ko ba haka ba? Ya riga mi ya rabu da duniya, duk komi, duk abin da zai kai mai sako da an cire, an raba shi da komi, sai gangan jikin kawai ba ya jinka. To kamar yadda wato matacce baya jin kira, to haka shi ma kafiri yake, shi ma wata mutuwa ce, mutuwa ce ta zuciya. Ka san ana cewa mutum zuciyar shi ta mutu, ko ba haka ba? Da girmanka da karfinka da komi, ka koma dan bara, ka koma dan maula, ka koma dan zaman banza. Ga Allah ta'ala ya maka zati, Allah ya ma ƙarfin jiki, Allah ya ma azanci da komi, amma duka yi watsi da mi, yi watsi da baiwar da Allah ya maka, koma dan bara, ka koma dan maula. Sai a ce ma mutumi wata ta zuciya gare shi. Abokan shiga sunan in suka wuce su tsaya a gaisa, su ɗauko dala ɗari su je aza shayi. Zuciya ta mutu, maimakon shi ma ya ta ya nemo, ya yi ƙoƙarin shi ma ya naza ya ganin wani ya ba wannan dala ɗarin aza shayi. A to kaga kuma zuciya ai tana aiki, amma an ce ta mutu. To aikin da take ba aikin da ya dace ba ne. Zuciyarka na bugawa yadda ya kamata, amma ba ta san ciwon kanta ba. To bai bambancin ta da zuciyar da ta tsaya cik? Yaushe sa Allah ta'ala ya kamanta su kamar yadda matattu ba su jin kira, to su ma an kira su ba su shi. Muna ganewa ku? Ba na su ma Allah ta'ala kamar ya kamanta su da matattu ne. Shi yasa Allah ya ce aw man kana maitan fa ahyaynahu, shin wanda ya kasance matacci muka rayar da shi, ma'ana wanda ya kasance kafiri muka maida shi mumini, wanda ya kasance lalatacce ya dawo bisa hanya, kaga ya rayu. Mutunan da baya da aiki sai biyan mata, mutunan da baya da aiki sai shaye-shaye, ko kuma baya da aiki sai cin amana, wannan matacce ne. Mutunan da baya da aikin komi sai yaudara, sai zamba cikin aminci a cikin rayuwar shi. Mutunan da kawai ya ɗauki kanshi ya ci dubu sai ceto, kaga wannan matacce ne, baya da niyyar tuba, bai sa ma kanshi ranar tuba ba. Saboda haka yana ganin koyau duk da ya ci dubun, to in akwai 1001 ma ci zai, in ta ƙari sai ya ci, in ta ƙari sai ya ci. Wannan zuciyar shi ta mutu, shi ma rayuwar shi ta mutu, saboda ba abin da Allah ta'ala yake so yake yi ba. To Allah ya ce wannan mutumin wanda ya kasance matacce ne muka rayar da shi, waje alna lahu Nura, muka sanya mashi haske, yamshi bihi fin nas, yana tahiya da shi a cikin mutane. Allah ta'ala ce kamar mathaluhu fi zulumat, ya zama misalin shi kamar misalin wanda yake tahiya cikin duhu, laisa bi kharijin minha, ba mai hita ne daga cikin wannan duhun ba. Kadhalika zuyyina lil kafirin ma kanu ya'malun. Allah ya ce haka dai aka ƙawata makafarai irin abin da suka zamanto suna aikatawa. Kenan duk wanda bai da imani kamar matacce yake. Haka duk wanda yake jahili kuma ya yarda da jahilci, bai yarda ya ɗauke ma kanshi jahilci ba, to shi ma matacce ne. Aljahiluna fa mauta qabla mautihim, jahilai matattu ne tun kafin su mutu. Wal alimuna fa ahya'un wa in matu, su kuma malamai masana suna da rai ko da sun mutu. Shi kuma jahili da ran shi matacce ne, shi kuma malami ya mutu raye ne. To jahili waye koyar, waye nuna ma abin da ya kamata yi? Shi ma bai sani ba, bale ya nuna ma wani. Ba fa talib wal matlub. Amma malami ya karantar, ya ilmantar, ya koyar da qira'a ta Qur'ani, ya koyar da ilimin Qur'ani, ya koyar da aiki da Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koyar da ibadodi, yadda za a tsarki, yadda za a arwala, yadda za a sallah, a yi azumi. Saboda da in kaga mutane kusan mutanen unguwar shi, to duk tarbiyyar shi ce.
To kaga ya mutu, amma kuma mi tarbiyyar shi tana aiki cikin mutane, kaga kamar da ran shi. To haka abin yake ba, duk wanda bai da imani to kamar matacce yake wurin Allah. Allah ya kiyaye. Amin. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ma Nabi sallallahu alaihi wasallam, kai ba za ka iya jiyar da matattu ba. Innaka la tusmi'ul maut wa la tusmi'us summa du'a, kuma ba ka iya jiyar da kurame kira. Kurame ba za ka iya sa su ji ka ba. Su ma dai su ne wa kafiran dai ne. Kamar yadda ba ka iya jiyar da wato kurma, to haka su ma waɗannan mutanen naka da ba su yarda da saƙon da Allah ya turo ka da shi ba, ba za ka isa su shi ba. Idza wallau, idan suka ba da baya, mudbirina, suna masu gudu, suna masu juyawa don kar su ji maganarka, to ba za ka isa su ji wannan maganar taka ba. Wa ma anta, Allah ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma anta bihadi al'umi, kuma kai baka zamanto mai shiryar da makafi ba. Su ma din dai yawo.
Na'am.
Ma'ana ba za ka iya mai da makaho mai gani ba, domin Allah ya yi shi makahon shi. To haka su ma kafiran nan ba za ka yi sauya suka mai da su masu imani ba, an dalalatihim, daga ɓacewarsu da suka yi. Ma'ana dai Allah ta'ala ya siffanta su da mutuwa da kurumta da kuma makanta. In tusmi'u, Allah ta'ala ce ba ka iya jiyar da kowa illa man yu'minu bi ayatina, sai dai wanda yake imani da ayoyinmu, fahum muslimuna, to su ne masu imani. Ma'ana babu wanda ake ma magana a tunatar da shi da Alkur'ani mai girma ya ji tsoron Allah ya bi dokan Allah sai wanda ya yarda da Alkur'ani. Ma'ana wanda ya yarda da Alkur'ani shine wanda kullum in yana sauraron Qur'ani imanin shi na karuwa. Fa zakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Kai wa'azi da Alkur'ani ga wanda yake jin tsoron tsoratarwa Allah subhanahu wataala. Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Ka tunatar da mutane da Alkur'ani, saboda tunatar da mutane da Alkur'ani tana amfanin masu imani. Fa zakkir inna ma anta muzakkir. Kai wa'azi, kai dai mai wa'azi ne. Fa zakkir inna fati dhikra. Ka tunatar, tunatarwa lalle za ta yi amfani ga wanda ya ba da gaskiya, imani da Allah subhanahu wataala. Saboda haka kenan ba kowa ne ke karuwa da ayoyin Allah subhanahu wataala ba sai wanda ya ba da gaskiya da su, sai wanda ya yarda da su. Fahum muslimuna, kuma su ne waɗanda suke masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un. Allah ta'ala ya ce waɗanda suke saurari fa su ne suke amsa kiranka. Wal mauta yab'athuhumullah. Allah ta'ala ya ce su kuma matattu Allah zai tayar da su, ba na kafirai. Summa ilaihi yurja'una, sa'an nan zuwa ga Allah za a mayar da su. Wani wuri Allah ya ce walladhina kadzabu bi ayatina summun wa bukmun fi dhulumat. Waɗanda suka ƙaryatar da ayoyinmu kurame ne, bebaye ne, suna cikin duhu. Man yasha illahu yudlil, duk wanda Allah ya ga dama to sai ya batar da shi. Wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, duk wanda Allah ya ga dama kuma sai Allah ta'ala ya dora shi a bisa tafarki wanda yake madaidaici miƙaƙe. To da haka kenan Ubangiji Allah subhanahu wataala yana bayanin wato irin munin hali da mummunan halin da kafirai suka shiga har sun zama kamar kurame, kamar makafi, kamar bebaye, kai kamar ma matattu gaba ɗaya, babu rayuwa a cikin rayuwarsu. Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai Allah ta'ala ya ce wa idza waqa alqawlu alaihim.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Allah ta'ala ya ce wa idza waqa'a alqawlu alaihim, idan magana ta tabbata a kansu, akhrajna lahum dabbatan min al-ard, sai mu fitar musu da wata halitta daga cikin ƙasa, tukallimuhum, ta zanki masu magana, annan nasa, cewa lalle mutane, kanu bi ayatina la yuqinun, sun kasance ba su sakankancewa da ayoyinmu waɗanda muka saukar da su.
Wannan dabbai da Allah ce za mu fitar musu da ita, za ta fito ne ƙarshen zamani, a lokacin lalacewar mutane, a lokacin da mutane suka bar umarnin dukan Allah subhanahu wataala, suka musanya gaskiya da Allah subhanahu wataala ya ce a riƙe a yaki da ita, suka warware addinin gaskiya, suka ɗauki addinin ƙarya. To a lokacin da Allah subhanahu wataala zai hiddo masu wata dabba daga cikin ƙasa, an ce dabba ɗin za ta hito daga garin Makka ne. Wannan alama ce babba daga cikin alamomin tashin alkiyama waɗanda za su faru a ƙarshen zamani. Mana za ta yi ma mutane magana, dabba ce amma tana magana, magana kuma irin maganar da mutane za su gane. Tana musu magana, me take ce musu? Innan nasa kanu bi ayatina la yuqinu. Lalle mutane ba su yarda suka sakankance da ayoyin mu, abinda za ta zange gaya musu kenan. Wata riwa Abdullahi dan Abbas ya ce za ta ji ma mutane ciwo, ta ji ma mutane ciwo, tana wasu tana ji musu ciwo. To wannan dabbai hadisai sun zo da yawa game da bayaninta. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga ainihi Huzaifa ibn Usaid al-Ghifari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya leko mamu, ya leko akan mu daga wani daki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same mu, ya gane mu muna tattaunawa game da lamarin tashin alkiyama, muna ta hira alkiyama. Sai ya ce to ta inda ya leko nan manzo Allah ya musu wa'azi, ya ce ku sani alkiyama ba za ta tsaya ba sai kun ga wasu alamomi guda 10. Na farko akwai bullowar rana daga wurin faduwarta, rana ta hito daga inda take faɗuwa nan. Mu tashi da sai sai mu ga rana nan. Wannan alama ce ita ma babba daga cikin alamomin alkiyama. Manzo Allah ya ce wa dukhan, da hayaki. Wani hayaki ne wanda zai buɗaɗe duniya. Manzo Allah ya ce wa dabbatu, da kuma dabba. Shine wannan dabba, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi. Abu na huɗu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khuruju ya'juj wa ma'juj. Wa khuruju ya'juj wa ma'juj, da kuma fitowar ya'juj da ma'juj. Wanda Allah ta'ala ba su wurare guda biyu cikin al-anbiya da suratu al-kahf. To su ma za su yi, to za su bayyana. Idan suka bayyana su ma za su yi irin ta'azarsu da bannansu. Mutanen da za su shanye ruwan duniya su koma suna kama mutane suna tsutsa jininka. Kishirwa, ba ruwa, kai ba ka da ruwa, su ma sun rasa, kawai sai su kamo ka, su keta jikinka, kawai sai su macike jinin. Kaga da an mace jini sai ina likitoci sai su fara jini ai, tunda an mace jinin. Ranar ba karin jini, jinin kowa ya kare, za su yi banna sosai. Abu na biyar manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khuruju Isa ibn Maryam, da kuma fitowa da sabkowa annabi Isa da Maryam. Na shida manzala ya ce wa Dajjal, da kuma dujal. Na bakwai manzala ya ce wa thalathatu khusuf, da kuma girgizar ƙasa guda uku. Khasfun bil maghrib, girgizar ƙasa a yammacin duniya. Wa khasfun bil mashriq, da kuma girgizar ƙasa a gabacin duniya. Wa khasfun bi jaziratil arab, da kuma girgizar ƙasa a tsakiyar yankin Larabawa. Na takwas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa narun takhruju min qari adani, da wata wuta da za ta hitawa ita ma daga can ƙuriya, can ƙarƙashin garin Adan cikin ƙasar Yaman, ta suƙun nasa, tana kore mutane. Wuta ce, wuta ba dole ta kori mutum ba, wuta ce ta wuta tahiya take yi, kaga dole mutane su yi ta gudu. Tabitu ma'ahum haythu batu, ita wannan wuta inda suka tsaya su kwanta tana nan wurin. Wa taqilu ma'ahum haythu qalu, kuma inda za su yi kwana rana ma tana nan, mana tana tare da su ko ina.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kun ga waɗannan alamomin da idanunku. Ma'ana sai wanda yana da rai a lokacin da ya gane ta da idanun shi. Ba wai su sahaba yake nufi ba. Ana nufin a lokacin da waɗannan abubuwa za su bayyana mutane da ransu. Mutane lokacin abubuwa duk sun lalace. Mutane sun shiga wani hali, sun shiga wasu mugayen ɗabi'u, sun lalace gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya faɗa, Allah ya sa mu gyara. Akwai gayyata ta buɗe makaranta yanzu Allah ya kai mu yanzu nan lokacin shan ruwa, amma makarantar tana da nisa, wanda Allah ya ba iko sai ya shi. Yanzu a buɗe ta dab da shan ruwa, tana can daidai kwamfani. Ka san kawai akwai nisa ko? Cikin Adarawa take, sai ka gota kayan ka yi da ka ƙarshen katangan kwamfani sai ka yi haka ko wata hanya haka. To cikin waɗannan gidaje na Adarawa sai ka wuce kasis na kwamfani can da ɗan kamar tazarar ko metar 100 da wani abu ko 200, sai ka yi haka, sai ka sauka da kwalta. Wanda Allah ya ba dama sai ya halarta.
Amin.
Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum.